Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta shiga matsala na tattalin arziki. Wato ma'aikatan harkokin man fetur na ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ba da sanarwar cewa za ta fice daga ƙungiyar samar da man fetur na duniya da ake cema Organization of Petroleum Countries, wato OPEC. Ƙungiyar OPEC tana nan ƙasashe ne wanda suke samar da man fetur mafi yawa a duniya suke harkokin kasuwancinta. Bayan kammala yaƙin ƙasar Iran da Amurka, wanda ita kanta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta karɓi makamai masu linzami na ƙasar Iran, wanda ƙasan ta dogara ne daga harkoki na man fetur da iskan gas da kuma harkoki na yawon shaƙatawa da buɗe ido. To yanzu al'umma da dama sun bar ƙasan, da dama kuma sun ƙi zuwa harkokin buɗe idon saboda suna jin tsoron yaƙi daga sassa daban-daban na duniya. Na biyu, man da ake fitarwa ta ƙasar ta bi ta gaɓan Hormuz tsakanin Iran da ƙasar Oman, Iran da Amurka sun datsa wannan mashigan Hormuz ɗin. To har ƙasar Iran, ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan ta juya ƙasar Amurka ta ba su kuɗaɗe da irin harkokin halin da suke ciki. Akwai basussuka da take bin Pakistan da wasu ƙasashe, ta ce duk a biya ta saboda matsalan kuɗi na tattalin arziki da ta shiga. Ita kuma Iran ta kai hare-hare ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ne saboda haɗin gwiwa da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa take da shi da Isra'ila, wanda a jiya jiyan nan bayanai ya tabbata, Axios ta rubuto cewa ƙasar Isra'ila ta turo sojoji da kayan yaƙi don kare ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kuma akwai sojojinta a yanzu ma da ke rayuwa a ƙasar, duk da kashe Larabawa Musulmi na Falastinu, na Yemen, na Lebanon, duk da ƙasar Isra'ila ke yi, amma suna nan tare. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sayar da data mai harami. Shugaban ɗariƙan Katolika na duniya, wato Papa Roma Leo, ya ƙara buɗe ma shugaban Trump na Amurka wuta. Papa Roma Leo ya ce wa'inda suke kurari ko ƙoƙarin ƙaddamar da yaƙe-yaƙe a duniya ɓarayi ne wanda suke kwashe burin zaman lafiya na nan gaba a duniya. Papa Roma Leo ya ce duk wa'innan ɗabi'u-ɗabi'un na masu haddasa yaƙi a duniya ɗabi'u ne wanda na rashin kwanciyar hankali, na ƙoƙarin tattara arziki na duniya, wanda burinsu a kodayaushe duk abin da duniya take da shi ya zamanto sun faƙiranta ta, sun azurta kansu, sun zama wanda suka fi kowa kuɗi a duniya. Papa Roma Leo ya ce wa'innan mutanen suke da kamfanin ƙere-ƙeren makamai, kamfanin gine-ginen gidaje, suke harkokin kuɗi da sai da ƙadarori da abubuwa masu tarin yawa a duniya. Ya ce ba za mu bar irin wannan abin ya faru ba, wanda da dama a duniya suna ganin wannan kai tsaye yana yi ne ga shugaba Trump na Amurka da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda kuma ba al'amari ba ne mai kyau ko mai tsari. Wato ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa, muna sai da data mai arha, data mai karko, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.